Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shiri na Madubin Afirka. To kamar dai kowane mako, shi dai wannan shiri kan gayyato baƙi ne wanda kuma mukan tattauna da su akan irin matsalolin da suka fuskanta, walau na garkuwa da mutane ko kuma masu yin tafiye-tafiye ba bisa ƙa'ida ba. Wanda insha Allahu nan da ɗan lokaci kaɗan za ku fara ganin mu a cikin irin waɗannan shirye-shirye namu wanda muka yi wa laƙabi da suna Nema ko kuma Kasada. To a yau ma dai cikin wannan shiri kuma na wanda suka samu matsalar garkuwa da mutane, baƙonmu na makon jiya shine ya kuma dawowa, domin muna sa ran in Allah ya yarda a wannan makon za mu ƙarƙare labarin shi, wanda ba kuwa kowa bane ba, baƙon naku ne dai Muhammad, wanda ya yi tattaki tun daga jihar Katsina, wato a ƙaramar hukumar Matazu, wanda ya zo takanas ta garin can ya zo domin mu tattauna da shi. Muhammad, barka da ƙara dawowa.
Mun same ku lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah, an dawo lafiya. To masha Allahu. To Muhammad, a makon da ya gabata mun ji kusan ka kwararo bayanai sosai sosai, wanda kusan za a iya cewa a gida an tattara kuɗi, shawara ta yi yawa kafin a kai ga kai wa su waɗannan mutane da suka yi garkuwa da ku. Ƙarshe ƙarshe dai sai kuɗi dai bai zo hannunsu ba, aka ce ai ba za a kai musu wannan kuɗi ba, ya yi yawa, wanda ga baya kuma rashin kawo wannan kuɗi kusan ya jefa ku a sabuwar matsala. Me ya ci gaba da faruwa?
Gaskiya daga nan bacin an masu wannan, an ba su wannan matsala, aka ƙi kawo kuɗi. To fa daga nan sai abubuwa suka ƙara rincaɓewa. Suka zo mu suna ta mana barazana, ko da yaushe barazana. Ƙarshe ma dai wani cikin su ya ba da shawara ya kamata a ce an ma yaran nan hukunci sosai. Suka zo suka fiddo mu, suka ware mu a waje, a wajen rumfar kenan.
Eh, ku uku
ne. Suka ciccire mana kaya haka, sai itatuwa aka yi ɗan dai bugu ta ko'ina, bugu dai. Suka ga bugun bai bar da ga mu dai mun kwakwanta. Bugun bai ba, sai wani cikin su can ya je ya kunno wuta haka cikin leda, ya tsiyayo ta kawai ya take ma ƙanina wuya haka da abin nan, yana ta ɗiɗɗiga mashi, yana ta ihu. To ina jin ihun shi, ba abin da za ni iya yi, ba abin da za ni iya yi. Dole dai haka suka gama wannan azaba. Dama ko da yaushe suna cewa haushi yake ba su, haushi ga Waye waye.
shi Abba. To wai me yasa su yake ba su haushi?
Ba shi kaɗai ba. Duk baƙin mutum su ba su.
Ikon Allah.
Ba su.
To su duk farare ne?
Eh, gaskiya duk yawancin su da kamun ka ga baƙi da wahala. Yawancin su akwai baƙaƙen, amma dai kafin ka ga baƙin dai da wahala.
Yana da wahala a
ciki. Sun fi fararen sun fi yawa. To daga nan dai suka ce za su ɗau lokaci, idan iyayenmu ba su turo kuɗi ba ko ba su kira su ba, to lallai za su wuce da mu Zamfara. Haka suka muna ta mu jiran tsammani a kira. Ƙarshe muka ce musu don Allah su taimaka, za mu ba da wata lambar. Mu muna tunanin muna so mu ba da lambar mamanmu, mu mata bayanin halin da muke ciki, saboda ganin da muke kamar daga iyayenmu ne ma maza.
Maza.
Yawwa. Haka dai suka wani daga cikin su ya ba mu lambar, muka kira mama. Nan ma ashe kiran ma ya ƙara ja mana bala'i, saboda tana ɗagawa fa sai bugu again. Suka rufe mu da wani sabon bugun, muna ihu dai tana jiyowa can. Su suna jiyo ihun mu can, haka dai can hankalin gida alamun Yawwa.
ya ƙara tashi.
Daga baya shi baba kawai ya shawara ya ce a kai kuɗin nan kawai. Ƙyale duk wasu shawarwari ba za su yi. Kawai a zo bayan kwana 3 kenan ana wannan takarda da a kawo kuɗi ko kada a kawo. Miliyan 7. Haka dai aka har nan a nan garin akwai ƴan uwanmu haka, yayata haka dai kowa dai sassaida, mai saida kayan ɗaki can shago na shi ma abubuwan da za a iya saidawa ne aka
Aka saida wanda zai kawo kuɗi.
Wata ƴar gwal haka da yake hawa.
Mota.
Yawwa, mota. To ita ma dai duk aka haɗa duk wani gona waye dai komai dai ya samu dai.
Duk dai abin da zai kawo
kuɗi. Yawwa, da abokan arziki waɗanda za su iya ba da wannan dubu kaza, wannan dubu kaza, haka aka haɗa daidai aka kawo masu.
Ana kawo kuɗi sai suka ce ai tun da ma aka yi masu wannan, tun da aka ƙi kawowa da wuri ko aka ma yi nuna alamun ba za a kawo ba, to ba za ma su ba da kuɗi.
An kai
Abu ɗaya za su yi, eh, abu ɗaya za su yi, za su iya ba da wannan ƙaramin.
Shi Abdallah kenan.
Shi ma yawan kuka ya ishe su, yawan kukan da yake ya ishe su. To amma za su ba da shi. Don haka wanda ya kawo kuɗin suka je suka kai mashi Abdallah ya tafi da shi.
Ko kuma shi kenan.
Mu kuma muna zaune. Ba ma mu san a lokacin ba ma mu san wace matsaya muke ba.
Inna lillahi.
Ga wannan tashin hankali na an kawo kuɗi ba a bar mu ba, muna tunanin za mu tafi. Ga za ka ga an zo an ansa wani gabanka, wani kuɗin shi ma ɗan ƙalilan, wani 200,000, wani kaza, sai ka ga an zo an anshe shi, amma kai shiru, kai an kawo manyan kuɗi amma shiru. To gaskiya wannan ma tashin hankalin yana da ɗaci sosai. Haka muka zauna, ƙanina ga shi yana kuka, ga ni dai abubuwan dai ba daɗi. To daga baya suka zo bayan kwana 2, shi akwai wani ogansu da yake zuwa daga Zamfara duk irin wannan sai ya zo. To ya zo, me suka shawarta, me suka shawarta, suka zo suka same mu. Ku iyayenku za mu kira su, da dai ba mu niyyar kiransu ba tun da suka yi mana haka. Amma za mu kira su, za mu ce musu su kawo mana mashin. In ba su kawo ba, take za mu maku hukunci. To mu dai sai dai ka bi su da to, me za ka ce musu?
Babu.
Sai dai ka bi su da to. Kawai haka muka bi su. Suka zo ƙarshe suka sake kiran iyayen. Shi kawun mu yaron shi gaskiya ya ɓaci. Don bai san lokacin da ya ta gaya masa. Ya za a yi mun kawo muku kuɗi kun abin nan amma kuma ku riƙe mana.
Subhanallah.
Ai wannan abin nan sai suka ce mu kake zagi, to kan 'ya'yanka.
Inna lillahi.
Nan ma wani sabon hukunci suka yi mana. Da yake duk su duk abin da kai can ka ɓata masa rai, to
Su akan ka za a huce.
A kan shi za su wuce. A kan shi za su wuce. Nan dai wanda suka gama wannan ma dai bugun mu, wani daga cikin su ma dai ya ba da haƙuri, yaran nan kun ga kun buge su da safe. Kun abin da ya kamata ku masa adalci, ku ƙyale su.
A cikin su.
Wanda a cikin su wanda da gani ma babba ne. Shi ya tsawatan ma aka ku.
ƙyale
Ba amma nisa ga bugun gaskiya aka tsaida mu. To daga nan shi suka ce mashi kawun mu to lallai sai an kawo mashina biyu da wayoyi Android manya ƙwara biyar da keypad keypad ƙwara 10 da katin 100,000.
Dudai.
Da ko bacin mashinan da irin juyen su.
Juyen mai.
Eh, juyen mai. Ya ce to shi ina ya gan su, babu komai an saida, ta ina za a neme su? Ba mun kai sati, mun wuce sati 2 kenan ana.
A lokacin.
To daga baya su ma iyayen mu dai suka ga dai suka ƙyale su kawai. Su ma suka ƙyale su, mu kuma muna zaune cikin wannan hali. Bayan kamar sati ɗaya da ƴan kwanaki. Iyayen mu dai suka ga ba za su iya. Tunda
Dole a san yadda za a yi.
Can dai mu muna zaune dai ba mu san shawarwarin da ake ba. Mu dai kullum addu'a ce, lokacin kuka ka yi dai, na zuci ka yi dai, duk haka dai. Sai can ba mu san shawarar da aka yi ba, aka yi aka yi suka kira su dai suna roƙon alfarma. Ya za a yi su taimaka masu dai a dai rage kuɗaɗe, a dai rage abubuwan. Kana suka ce to abin da za su yi masu dole dai sai an samu wayoyin. Amma shi mashin sun yi adalci a kawo ɗaya.
Maimakon biyu.
Amma ba su son ƙarami ko boxer ko waye. Kawai wani mashin suke so, Honda. Honda haka suke kiran shi. Suka ce shi suke so. Aka ce to ai mashin ɗin yanzu an saka doka.
Ba a siyar da shi.
Ba ma a sayar da shi, an sa doka. Suka ce ai komai aka sa su dai sai an kawo shi. To ƙarshe dai su iyayen mu can suka je dai aka samu irin DPO yanki dai aka yi mai bayani dai aka dai samu ya yi rubuta takarda dai aka samu dai aka sayo mashin. Bayan mun yi kusan wata kenan
a hannunsu.
Gaskiya. A lokacin ni dai gaskiya ni lokacin dai ko irin ma tashi ni ban iya gaskiya ka ce in tashi tsaye gaskiya ban iya.
Inna lillahi wa inna ilaihi Ka ma fara yanke tsammani.
Gaskiya Sosai gaskiya a lokacin. Don tsananin ya kai tsanani. Ga ba ruwan nan, ga abinci, ga waye, ga fargaba, ka rasa ma da wanda za ka ji.
Ga abincin ka ce dambu ne, dambu kuma babu ruwa.
Shi kuma babu ruwa. Sai dai ka sa cikin aljihu ne abin nan ɗinka ma dai kafin ruwa ya samu. Haka za ka yi da dare. To aka zo dai kwanci tashi dai da ya aka faɗi ya aka tashi can, to aka dai nemo mashin. Aka nemo mashin ba wani.
Ana roƙon su adalcin wayoyi, ga mashin ya haɗu
amma
Amma babu waya.
So akwai wani kamar yaron shi haka.
Kamar yaron shi ne ya fi tsanani, ya fi tsananta. Ai in ba za a kawo shi kamar ogan wani zuwa ma ne sai nuna kamar dai mu muna fahimtar su, tunda in suna abu in dole ka fahimta.
Yau da gobe kuma kun zauna a wurin.
Sai muka ga alamun mu yadda muka gani kamar shi wancan yana ma nuna mashi haƙura A shi mashin ɗin da shi kuma yana nuna dole sai an kawo wannan wayoyi masu idanuwa uku, haka suke kira.
a ansa.
Manya masu idanuwa In dai ba za a same su ba to gaskiya shi kuma sai babban sai bayan ya tsara koma sai inda yake fitowa, sai ya suka yi, ya suka yi, sai muka ga sun ce bari za mu kira ƴan uwanku.
uku.
Ya zo ya kira su, da yake da Hausa kin ga za su Kai mun yadda ya kawo wannan mashin, amma in ba sabo ba ne ka sani lallai wannan karan ba tausayi.
Za su yi magana.
Za ka kawo sabon mashin za amma ka sayo mashi juye guda biyar, don haka wayoyin na a samu ko uku uku ne a haɗo da su. To ƙarshe dai sai shi ogan nasu su an aje za a kawo shi, sai suka waya da shi babban ogan da shi kawo, sai ce mashi wallahi babu abin, amma dai an yi ƙoƙari za a samu Yau shi kuma yaron shi ne yake nacewa dole
mashin. Dole sai an kawo waya mai ido
shi yana so dole sai an samu. To ƙarshe sai ogan da ya ba da umarni kawai a kawo
mashin, ya rabu da yaron.
Yawwa, ya rabu da yaron. Shi kuma yaron ya ce in dai ba a kawo da wayoyi ba to lallai sai ya nakasa wani cikin. Ya rantse mana ya ce Allah in dai ba a kawo da wayoyin nan ba ko bayan ogan shi ya tafi sai ya nakasa mu. Don haka duk ma yadda za mu lallaɓa iyayenmu wallahi su kawo, kan mu ga shi ya ce ya haƙura. A'a, shi bai haƙura ba. Wallahi in dai ba a kawo da wayoyin nan ba sai ya samu ya nakasa wani cikin mu. To mu dai mu za mu yi dai ba mu waya da mu dai iyakar mu roƙa. Dan Abin nan ko bashi ne a taimaka mu dai Mu dai kawai iyakan mu iyayen mu su ce to ina suke, ai da kwai in duniya gare su ai da sun kawo, sai dai mu ce mu dai a taimaka.
Shi ne kawai. a kawo.
To mu dai iya roƙon mu kenan. Ƙarshe washe garin da za mu tafi aka zo aka kawo mashin. A can ma samun wanda zai kawo mashin ba Sai da aka yi ta ganin an kawo wancan ba a ba da mu ba, sai kowa ya dinga jin tsoron ma ya anso wannan.
Aiki.
Da ƙyar aka samu wani bawan Allah shi ma ya yi abin da ya zo ya kawo masa mashin, ya jira can bakin dajin yana jiran mu. To haka suka zo suka kawo mashin, aka kawo mashin. Bacin an kawo mashin ɗin nan sai shi yaron, kamar yaron shi mutumin wanda bai ɗan da mutunci.
Me cewa sai ya nakasa ku.
Sai ya ce lallai da an kawo mashin ɗin nan abin da yake so a same mu a mana bugu sosai ligi-ligi kamun shi ogan ma ya ba su wannan umarni. To yadda suka dinga yin itatuwa mu kuma ta nan muka fahimta.
Inna lillahi.
Gashi dai aka kawo mashin ɗin mutum ne na itatuwa. Kuma gashi sai ɗacin rai yake ta yi yana da ya zo wajen mu daga tsaki zagi waye waye dai tsana dai sosai. To mu dai sai dai mu bi shi da ido muna addu'a ba za ka yi da mutum. Ƙarshe sai Allah ya taimake mu da wani taimako. Sai shi wannan ma ya riga mashin ɗin.
Shi ogan.
Yau wannan sosai mun ji daɗin wannan abin dan da bai iso ba gaskiya akwai matsala. Sai Allah ya taimake mu sai ogan ya riga tun da daddare ma ya iso shi. Sai muka bi kukan mashin ɗin da yake yawanci yana isowa a guje.
Kafin mashin.
A guje yake isowa. Muna ji muka ce ai ko wannan lallai muna da shi ne. Ba dai ɗaga ido za ka gan shi amma yanayin isowar a guje tun da ka san ba daga kusa yake.
Ka gani ba. Yau da gobe kun gane.
Yau da gobe. Sai muka ce lallai wannan shi ne. Sai Abba ya ce in dai shi ne mun ji daɗi mun yi wannan ciki in Allah ya yarda Abba shi ne. Ya iso mutumin nan yana isowa ya ce yalo, da yake haka suke ce mai. Yalo, yalo gobe za ku tafi gida. Muka ce to mun gode Allah. Gobe ku shirya in Allah ya yarda gobe za ku zo gurin mu. Gobe za ku tafi gida. Shi dai banza da shi sai muka je yana irin fahimtar da shi. Iyayenmu sun ba da haƙuri wala Allah wala annabi mene ne mene yana ta dai fahimtar da shi ne ya shiru.
Bai so haka ba.
Ya dai shiru ya banza da ogan nashi. To haka dai mu dai fatan mu sahiya ta yi mu ga ya za a iso da mashin mu dai a shi ne matsalar.
Ko dai ku To masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, kai tsaye daga nan shirin Madubin Afirka wanda ke zuwan muku daga tashar mu ta YouTube da muke ɗorawa a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na dare, kuma yana zuwa shirin a tashar Dalla Dalla TV da misalin ƙarfe 7:30 na daren Asabar ɗin. Kada a manta, a shafin namu na YouTube a yi subscribing, sannan kuma a danna 'yar ƙararrawan nan domin sanin an ɗora muku sabon shiri. Muna nan tare da Muhammad Magaji wanda ya yo tattaki tun daga jihar Katsina domin ya ba ku labarin irin ƙalubalen da ya fuskanta a hannun 'yan bindigar daji. Labarin Muhammad kusan zan iya cewa ya zo gangara. An kawo mashin, ogan 'yan bindiga ya ce, "Yalo, ka shirya, gobe za a tafi gida." To kada ku matsa ko ina, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, muna dawowa domin jin shin a wannan rana su Muhammad suka tafi gida? Ku jira mu kaɗan.
Madubin Afirka. Madubin Afirka.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Muhammad, barkanmu da dawowa. To Muhammad, oga ya muku albishir. Ku shirya, gobe za ku tafi gida. Sun cika alkawari?
Sun cika zan ce gaskiya, tunda washe garin muka tafi. Amma kamun a tafi an kawo mashin ɗin, sai kuma suka yi ta wasu shawarwari su kuma wannan shawarwarin ya tada mana.
Saboda ba ku san me ake cewa ba.
Ake cewa ba, sai ga mashin dai, eh lallai mun ga mashin. Ga shi sai kware mashi leda suke ta. To amma kuma sai labari, sai wannan ya ce wannan, wannan ya ce wannan, wannan ya ce, sai maganganu suke, kai ko ba sanin Da ma ka muna fahimta, sai dai in ce wa Abba, "Abba, in dai Allah ya yi za mu tafi, to lallai za mu In kuma Allah bai ba, to lallai ba za mu tafi."
Shawarwari sai. Za mu tafi.
Kawai tun da ka ji wannan maganganu, muna dai zaune muna jiran. To sai muka ga wani ya zo ya ce za a kwance, ga makullaye. Sai shi sai ya ma wurgo mana. Kowa yawanci kwance mutum ake, sai ya wurgo mana kwance kan shi wannan yaron. Sai na ga ya wurgo mana kwance kan.
Shi dai ya tsane ku.
Yana ɗacin da shi kan shi rashin wannan wayoyi da ba a kawo ba. Shi su ne ɗacin shi. Aka zo aka muka kwance kanmu, aka ma kwaɗon Abba ma da ya ƙi buɗewa gaskiya, har sai shawarar su buge, da yake duk kwaɗon da bai abin nan ba a jikin ƙafa ka za a buge, babu ruwan duk kwaɗon wannan ma ya ɗan tada ma Abba hankali har ya fara kuka. Na ce, "Kai, kwantar da hankalinka, insha Allah buɗe."
zai
Saboda ya ga yadda yawanci ake buɗe wasu kamun a abin nan duk an faffasa musu Ba su wani tausayi, dutse za su buge kwaɗo inda yake wannan.
musu ƙafa.
To Allah ya taimake ni, yana cikin ƙuruciya sai na Abba.
Sai ya buɗe.
Da haka suka tada mu da kansu, tunda sun ga ba mu iya tashi. Suka tada mu da kansu, suka ɗora mu a wannan kuma sabon mashin ɗin.
A'a.
A sabon mashin ɗin suka ɗora mu, wasu kuma suka hau Kuma suka tafi da mu har bakin daji, dajin da za su suke tsayawa misali.
hawa nasu.
Yawwa, suka je daidai bakin dajin suka saukar da mu, kuma suka bar mu. Suka bar mu nan, suka kira, ashe shi wanda ya kawo mashin ɗin yana kusa. Suka dinga ƙwara kira har ya fito. Yana da yake shi ma a tsorace yake gaskiya, sun daɗe suna kira, yana dai ta leƙe-leƙe. Da ya tabbatar in lallai mu ne kana sai Eh, ya fito, sai muka zo ya kama mu hannu nan hannu Abba, muna tafiya.
ya fito.
Muna cikin tafiya Abba ya nuna ƙishi yake ji, da yake mun ga ɗan tafki, ya ce, "Abba, wannan ruwan ko mene ne ciki ba ka shan shi, ka yi haƙuri.
Mu tafi.
Yau kawai in ban ga na fita gurin nan ba hankali na ba zai dawo." Yana ta dai ko za mu sha ruwan nan nake, muka dai samu muka ɓulla bakin titi, da yake ba mu iya tafiya.
Tafiya.
Don ma dai ƙarfin halin kana so ka
Ka tafi, kuma shi yana taimaka muku ɗan uwanku wurin tafiya.
yana Har bakin titi. Muna isa bakin titi sai ga motar shi ne
Wanda ya kawo. Muhammad, dan Allah, lokacin da aka ce an kunce ku, ya ka ji?
Gaskiya farin cikin bai misaltuwa. Farin cikin zaka ji ne kamar ma ba ka taɓa jin dai irin shi ba tun da aka haife ka kwata-kwata.
Sai ka ji kamar mafarki, kamar yadda suka kamo mutum yanzu, ka ji kamar ba kai ba.
Eh, kamar mafarki.
To haka in za ka je, za ka ji kamar mafarki kake, sai ka ji wani irin farin ciki mara misaltuwa. Haka suka sako mu a bisa motar nan muka zo, sai na ga gaba ɗaya duniyar ma duk ta yi wata iri.
Kamar ba a duniya kake ba.
Sai na ji kamar na baro wata duniyar ne na shigo wata. Hakan muka dinga ji, muka zo ɗan uwa, kowa gari an cika, ana ta mamaki. To ga mu duk sai dai a ce mun koma ƙwarangwal, kowa sai dai ya ce mun koma ƙwarangwal.
Ya kuka ga mahaifiyarku da mahaifinku da sauran 'yan uwanku?
Ai sai dai kuka, sai dai kowa ka gani sai dai ta kuka, kowa ka gani sai dai kuka. Haka muka zo aka kawo abinci kala kala duk ga nan, sai kai ta mamaki, kai ne na je wanka ni har ɗan marin kaina.
To, Muhammad, kun samu kun fito. An yi side-siden abubuwa, kaya, an yi yanda za a yi a karɓo ku, duk komai da komai. To ya rayuwar ta kasance bayan an samo ku? Shin an samu wani labari ko kuma sanadin informer ne ko wani abu makamancin haka?
Eh, gaskiya.
Bayan fitowar ku?
Haka ne. Bayan kamar mun fito ne, kamar za a yi wata kenan. Gaskiya to jami'ai da yake dai suna iya bakin ƙoƙarin Jami'an tsaro.
Su jami'an tsaro.
To suna ta dai bin abin, ba a bar abin haka ba gaskiya. Suna ta bin abin, ya suka yi, ya suka yi. Sai dai kawai muka ga mu ma bidiyo muka gani.
Bidiyo kamar yaya?
Bidiyon mace. Kawai sai dai aka turo mana bidiyo, yayana ya ce shiga WhatsApp ka gani.
Wato su sun ta bin diddigi bayan kun dawo.
Gaskiya sun ta bin diddigi, ya suka yi, ya suka yi, abin ka ne na jami'an tsaro ba ka sani. Sai dai kawai sai dai yayana ya ce hau WhatsApp ka gani. Sai turo min bidiyon mace tana bayani, tana cewa gaskiya ni ce na sa aka kama su Muhammadu, kuma dama yankin dajin aka auro ta.
Inda aka kai.
Eh, gaskiya. 'Yar yankin ce. Kuma 'yar yankin ce aka auro ta, ita ce ni na sa, dan har 5,000 ɗin da na tura duk ta faɗi.
Au, ta zo wurin ku ranar da za a kama ku?
Yawwa, ranar da za a kama mu ta zo, za ta tura kuɗi haka. Ta ba da a tura mata, sai ta kuma juya ta.
Ta tafiyar.
Yawwa, ta tafi, kamar dai irin mutane sun yi yawa. Kamar za ta dawo, mu dai a yadda muka ɗauka. Amma ni riƙewar za ta dawo ɗin shi ne ya tsaya min.
A zuciyarka.
Yawwa, saboda na anshi kuɗin sai na ga kamar sauri take. Sai na ce to wannan bari ta dawo sai a turo. To ashe ita ce kuma da kanta ta yi bayani a bidiyo, ita ta sa aka kama Muhammadu da Abba da Bello, sai da kuma tabbatar suna nan za ka da muka ce to ai shi ke tunda Allah ya tona asiri, masha Allah.
Yanzu tana ina?
Gaskiya ban sani ba. Jami'ai dai sun kama ko gidan yari ko ina ne ban sani.
Abba, ya lafiyar ku take yanzu da kai da sauran ƙannenka? Dan a wasu hotuna da ka tuttura min tun ma kafin ka zo, na ga yadda jikin Abba yake a ƙoƙƙone, shaidar wurin wannan ledar da aka ƙoƙƙona shi.
Gaskiya ne.
Yaya kuka yi jinya, yaya lafiyar ku take bayan kun dawo gida? Kun kai tsawon wani lokaci, yaya yanayin lafiyar ƙwaƙwalwarku, yaya kuke kasance cikin tsoro da sauransu?
Gaskiya ne. To mun zo an kawo mu asibiti gaskiya. Duk wani gwaje-gwaje aka yi mana, ni dai an ce anta ta taɓu a lokacin. Ni dai. Amma shi Abba gaskiya ban da wannan ƙone-ƙonen babu. Amma ni gaskiya an ce anta ta taɓu. Ni kuma na zargi ƙishin nan ne.
Eh, saboda rashin ruwa.
Yawwa, tunda za a iya kawo a ce a yi maƙura-maƙura in sha kaɗan in ce Abba.
Ya sha.
Yawwa, musamman in mu ne ƙarshe. Ta zama ƙarshe. To zan iya ɗan rage mashi. Duk dai irin wannan ka san ƙane jini. Dole dole sai ka fi tausaya mashi.
Kai ga ka a cikin masifar, amma kullum kai ta ƴan uwanka.
Dole, dole, dole ne. Ko dambu irin in sun ba da zan ce Abba ka ƙara, ɗan ƙara zai abin nan. To za ka fi tausaya ma kai wanda aka a kan kan, saboda eh za ka ga jini gaskiya yana da wannan abin nan. To aka ƙarshe dai suka ce amma kaɗan ni anta ta taɓu, don ina ga ban yi jinyar wata ɗaya ba gaskiya ni suka ce.
Ka sami sauƙi. Kwanan ka nawa ne a asibiti?
Dukan mu satin mu.
Shi kuma Abba fa?
Dukan mu duk tare aka sallame.
Ok, gaba ɗaya aka sallame ku daga asibiti.
Muna samun iya tafiya haka, ɗan ƙarfin jiki. Suka ce ba matsala komai, ni kuma sai suka ɗora ni akan Sai suka ce in ci gaba.
magani, eh.
Ina jinya ban ma daɗe da shan magungunan ba, ban fi wata ba. Na ƙara komawa suka gwada suka ce babu ita.
Na'am. Lokacin da kuka zo kun ci gaba da zama a nan garin naku?
Ko kuma tsoro ya hana ka zama a gida, ko kuma kawai zuciyarka ka ji za ka iya ci gaba da zama a nan?
Eh, kamar ni dai gaskiya ni sai da na dawo Kano na ɗan natsu.
Sai da ka koma Kano.
Eh, sai da na dawo Kano na ɗan natsu wajen abokina. Tabbata hankali ya dawo sosai kana na koma, kuma ba wai a can asalin garin da aka ba, dan zan iya ce maki tun daga lokacin ban ƙara kwana.
A lokacin?
Tun daga lokacin har yau ban ƙara kwana a garin.
Kai sanadin barin ka kenan ka koma wani gari daban.
To gaskiya na canza gari kawai.
Subhanallahi. To yanzu ya kake?
Iyayen mu ma duka gaskiya kowa.
Duk kowa. To yanzu ya kake ji, shin har yanzu kana jin abin yana dawo maka a zuciya, ko shi kenan yanzu ka manta da komai?
Gaskiya dole ne, ba za ka iya mantawa ba ne. Wata rana kana tsaye zaune kai kaɗai sai ka dinga jin abin yana, sai dai ka ji ka yi tsaki kai kaɗai kawai.
Kawai.
Eh, ko ka ji kana jin kai kaɗai, dole ne sai kana za ka ji irin sai ka tuna a ko lokacin da suka ce bari mu harba wani. Ko da sun harba da shi kenan ba ne ko? Haka za ka dinga jin irin waɗannan abubuwan suna dawo maka a zuciya. To yanzu
Ga mafarkin wannan bugun ta bakin naku ka ce bugu, dukan da aka yi muku.
Yawwa, za ka yawaita wannan mafarkin gaskiya sosai, musamman farko farkon fitowa. Gaskiya muka yi in kana bacci sai ka tunanin kana a wajen, sai ka tunanin ga kana a wajen, ga su nan, to haka dai.
Wannan abin bai gama fita daga cikin ƙwaƙwalwarka ba.
A hankali a hankali dai yana fita. Amma yanzu masha Allah.
Ya Abba?
Abba ma masha Allah. Abba yana nan saka ma police zai tafi.
Masha Allahu. To wahala wannan abin ne ya sa shi ya je aikin jami'an tsaro.
Eh, za ta iya yiwuwa, duk da dai dama yana son abin.
Eh, wanda kaga haka tunda su ma jami'an tsaron mu iya ƙoƙarin su suna yi, yana ganin zai iya taimakawa.
Yawwa, to gaskiya. Amma yanzu ka sai daga baya ma nan dai ɗan uwa aka yi karo karo na buɗe wani shago. Da na ci gaba.
Ka ci gaba da wannan. To ya Abdallah fa?
Abdallah shi ai da yake ya riga mu fitowa, shi har ya jinyar sai za mu dawo ma ya warke sumul. Gaskiya shi za mu dawo ya riga mu fitowa da kusan sati 2 kenan. Gaskiya ya riga mu fitowa.
Na'am. To ya baba, ya mai da motar shi?
Na ba wai bai mai da mota ba, ai kin san ga hidimar ka bar inda kake.
Eh, za ka kuma koma.
Yawwa, a'a, ga ma hidimar ka samu wajen zama.
Zama ma.
Inda ka koma. Wajen zama ma aiki Yau kin ga ba abu ba ne mai sauƙi.
Aiki ne.
Ka bar inda kake wanda a can ba haya ba, ba komai, kana zaune.
Mahallinka ne.
To kuma ka dawo nan ka ce sai ka nemi wajen zama.
Banda su kayan ɗaki da yayanku ta siyar da sauransu.
Yawwa, ga wannan, to kin ga sai a rasa, kuma ba wani abu ɗaya ba, duk wata kaddara in dai za ta kawo kuɗi an siyar.
An siyar.
Duk wata kaddara in dai za ta kawo kuɗi gaskiya.
Yanzu ƙoƙari ake kawai na yanda za a yi rayuwa.
Yanda za a rayu shine kawai.
To, Abba, a ƙarshen ƙarshe me za ka ce?
To gaskiya zan ce ni dai masha Allah, tunda Allah ya fito mu, Ubangiji Allah ya kare duk wanda yake wajejen, kuma Allah ya kare wanda bai faɗa wannan abin nan ba, saboda jarabta ce gaskiya. Ni dai zan iya cewa a duniya tana gaba gaba a dai duniya.
Eh, ita wannan jarabtar ita ce kan gaba.
Tana gaba gaba.
Subhanallah.
Gaskiya ko ba gaba take ba, lallai tana gaba gaba.
To.
Gaskiya.
Masu kallon mu, Muhammad kenan wanda ya tattako tun daga jihar Katsina ya zo har nan inda muke domin kawo muku irin matsaloli da fargaba da tashin hankali da ya sha. Al'umma mu sani cewa wannan matsala ta garkuwa da mutane da ake yi ba wai lafiyar kaɗai take taɓawa ba, ba wai lafiyar ƙwaƙwalwarka take taɓawa ba, hatta tattalin arzikinka sai ya taɓu, kuma da wuya ya koma ta daɗin rai, musamman ga waɗanda suka biya kuɗin fansa. Fatan za mu iya cewa a nan hankalin mai yankan kaba zai koma garina. Al'umma, gwamnatocinmu, kowa da kowa, wannan abin ya shafe mu kai tsaye. Manufar wannan shiri shine mu tura saƙo inda muke so mu je, domin fa a san cewa wannan abin da yake faruwa ba baya yake yi ba, gaba yake ƙara ci. Fatan Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsalolin a ƙasar mu Najeriya da ma sauran ƙasashen mu na Afirka. Kada dai ku manta, sunana Halimatu Abdullahi, sannan kuma a shafinmu na YouTube kada a manta a je a yi subscribing, sannan a danna like da zarar an ɗora sabon shiri yanda za ku samu. Mun bar ku lafiya, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani baƙo ko kuma baƙuwa ce za ta shigo shirin.